بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. ثم الصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Jama'a, barkanmu da sake saduwa a wannan fili tamu. Mai magana Malam Abubakar Yunus, wanda aka sani. Sannan kuma yau za mu yi magana ne insha Allah akan abin da ya shafi abubuwa guda shida da ke hana mace samun ciki. Idan ba ku manta ba, ga masu bin mu, muna da bidiyo da muka yi akan maganin da zaki haɗa domin ki samu ya taimaka miki wani ɗaukan ciki in kina da wannan matsala na rashin ɗaukan ciki. Musamman ga cewa ya dace mai magana akan wasu abubuwa guda shida wanda tabbas in kina ɗaya daga cikin su, tabbas zai wahala ki samu ciki duk irin maganin ku da zaki amfani da shi. To kaga da maimakon ki je ki ta wahalan shan magunguna, a jarraba wancan, a jarraba wancan, a jarraba wancan, to yana da kyau tukunna ki fara bibiyan wa'annan abubuwa guda shida, ki tabbatar baki da ko ɗaya daga cikin su. Daga nan sai ki nemi magani, insha Allah za a dace. Abu na farko insha Allah, kafin mu yi bayani a kansa, zan so idan baka yi subscribing ba ko baki subscribing ba a wannan channel namu, ki yi domin ci gaba da samun fa'idantuwa da bincike da kuma magunguna da muke kawowa insha Allah. Abu na farko da ke zaki ya kamata ki fara bincika shine kanki da kuma mijinki. Idan ke kin tabbatar kina haihuwa, misali ke da kin taɓa haihuwa wani wuri misali, amma da wannan baki haihu ba, to kin ga wannan an gama da wannan ɓangaren, an san baki da matsala. To shi mijin naki shi ma ya daure ya je binciki kansa, ko kuma dukkan ku in ba ku da tabbaci, to sai ku je ku binciki kanku. Da farko kenan. Wani lokaci ana iya samun shi mijin na da wata matan ya haihu da ita, ke kuma da ya aure ki baki samu ciki ba. To kin ga wannan tabbas cewa ke ce. Abu na farko shine sai ki je asibiti a tabbatar da cewa gabanki na haihuwa suna lafiya ƙalau. To idan aka samu wannan, to insha Allahu an sa an matakin farko kenan na ƙoƙarin ɗaukan ciki. Abu na biyu, domin idan ya kasance ki baki da lafiya, kina da matsala a tare da ke wanda zai hana ki ɗaukan ciki, duk maganin da kika sha, in dai ba wannan matsalar aka kawar ba, to hakika ba ki samu cikin nan ba, zai wahala ƙwarai da gaske. Idan ya kasance ke lafiya ki lau amma mijinki shi ke da matsalar, to kin ga in ba wannan matsalar aka kawar ba, zai wahala a samu, domin shi cuta ko lalura in har ba a gano tushen shi me ya haddasa shi ba, an kau da shi ba, to ba a warkewa, yana da wahala. Abu na biyu shine ya kasance baki da fibroid. Fibroid wani cuta ne da ke kama mahaifa, yana yakan kamar ƙurajen mahaifa, yakan girma sosai, yakan girma sosai, yakan haddasa mace rashin samun ciki idan ya kai wani mataki. Domin ana da su kala kala, akwai wanda ke saman mahaifa, wanda ke gefen mahaifa, akwai wanda ke cikin mahaifan ma. To duka wannan idan ya kai wani mataki yakan hana maniyyi ya shiga cikin mahaifan, ballantana har ma a yi ciki. Da haka lallai ne ya kamata ki binciki kanki, a miki test, a tabbatar cewa baki da fibroid. Kuma sannan shi fibroid ɗin nan bai cika damun mata masu shekara 20 zuwa 25 ba. Da haka idan shekaran ki 20 ne ko zuwa 25, to kan ma ki damu da wannan ɓangare na fibroid, domin kaɗan ne ake samu cikin mata masu wannan damuwa na fibroid a wannan shekaru, kuma bai kawo matsayin da zai hana su ɗaukan ciki. Amma zarar kin haura shekara 35, to ya kamata ki binciki wannan ɓangaren, ki tabbatar baki da shi. Wannan kenan. Sai abu na uku shine dattin mahaifa. Mahaifa yana da sinadarai da kuma ayyukan da yake yi na musamman da kansa a ɗabi'ance ya ɗaure kansa, shi yasa kuke yin haila duk wata. To amma wani lokacin wasu dalilai yakan sa mahaifan ya fidda wasu, bai kuma fidda wasu ba. Da haka da haka har datti ya dinga taruwa a cikin mahaifarki. Idan an samu wannan lalurar, to tabbas za ki ga cewa kin samu wahala wurin ɗaukan ciki. To yana da kyau ki wanke mahaifanki tukunna kafin a ci gaba jarraba wasu magunguna na ɗaukan ciki. To kuma ko da ma kina yin hailanki normal, to yana da kyau ɗin a jifa jifa ki dinga shan magungunan da zai taimaka wurin ɗauraye mahaifa. Saboda gaɓɓanmu lokacin da muke girma, kamar su zuciya, su hanta, su huhu da sauransu, lokacin da muke girma ƙarfinsa raguwa yake yi, ba sa iya yin aikin da suke yi kamar da suke yi a da. Akwai buƙatar mu dinga taimaka musu wasu abubuwa na magunguna, natural magunguna, don taimaka musu wurin wannan aikin nasu insha Allah. Kamar su ƙoda da su hanta, duk akwai ayyukan da suke yi wanda da shekaru na sa ƙarfinsu ya ragu. To don haka za mu yi bayani insha Allahu nan gaba akan abubuwan da ake amfani da su, fi sabilillah za mu ba da su wurin wankin mahaifa insha Allahu. Amma kafin yanzu, kafin nan za mu ƙarasa bayani akan abubuwan da za su iya hana ki haihuwa. Mun yi magana akan guda uku: ke ki binciki kanki da ke da mijinki, fibroids, sai kuma dattin mahaifa. Abu na uku, abu na huɗu shine infection. Infection shi ma idan ya kai wani matsayi yana iya hana ciki shiga wurin mace. Da haka yana da kyau shi ma ki tabbatar baki da shi. Akwai infection level level, kala kala, hawa hawa ne. To ya kamata ki san matsayin ki na infection tukunna kafin ki ci gaba ƙoƙarin ɗaukan ciki, shan maganin ɗaukan ciki. Abu na biyar shine ashik.
Ashik kuma wani aljani ne aka sa mashi wannan suna Ashik sakamakon soyayya da yake da mata na 'yan adam, ko kuma in mace ce tana soyayya da ɗan adam mutum, wannan shi ake ce ma aljani Ashik. In mace ce a ce mata Ashika. Idan mace na da irin wannan aljani, to tabbas zai wahala ta haihu. Domin daga cikin sharrinsa kenan, ko dai hana ta yin aure, ko ya sa ta lalacewa a cikin al'umma ta zama fasika, ko kuma an yi auren saboda Allah ya kaddara dole sai kin yi auren, ya hana ki samun ciki. Ya daga cikin sharrin aljani Ashik. Ba za mu tsawaita bayani akan sa ba, domin akwai bidiyo da na yi akan cikakken bayani akan aljani Ashik da kuma sharrinsa da kuma da ake magance shi. To shi ma yana da kyau ki binciki bibi wannan bidiyon domin ki tabbatar cewa baki da aljani Ashik tare da ke, domin yana hana ɗaukan ciki ta hanyoyi kamar haka. Ko dai shi ya zauna a cikin mahaifin saboda kishin da yake da mijinki ya aure ki, shi kuma alhali shi ya ɗauke ki a matsayin matarsa. Sannan wani ya zo aure shi yana jin haushi, sai ya dinga miki mugunta, ya sababa miki cututtuka kala-kala, cikin su har da rashin ɗaukan haihuwa. Ko ya zauna a cikin mahaifan, ko ya sa wani mai masa aiki aljani dan uwansa ya zauna a cikin mahaifan hakan, ko su yi miki ajiyan wasu karakitan da za su hana maniyyi ya shiga cikin mahaifanki, balantana ma ki samu ciki. A dai bibiyi wannan bidiyo a channel ɗinmu, insha Allah za a samu wannan bidiyo sharrin aljani Ashik da ake magance shi. Idan kana so ka same shi, ka subscribe kawai, za ka same shi insha Allah cikin sauƙi. Sannan na biyar kenan. Na shidan su shine sihiri. Idan mace tana tare da sihirin da zai hana ɗaukan haihuwa a ciki, to tabbas sai an karya fa wannan sihirin kafin ta samu ta ɗauki ciki. Domin tabbas ana samun yanayi da sihiri ko hassada ko kabban ido ke dagula al'amarin mace, aurenta bai yi kyau ba, ba haihuwa, ba zaman lafiya ko makamancin wannan. To shi ma yana da kyau a samu masu ruƙiyya na shari'a su yi ruƙiyya da Alƙur'ani, daga yadda za a gane cewa insha Allah akwai sihiri a tare da ke, ko kuma a yi miki tambayoyi ga wanda ya san sirrin abin. Aka yi miki tambayoyi, za a iya gane cewa lallai kina da sihiri tare da ke. To idan fa ba an kauda wa'annan sihirin ba, in dai an yi shi domin kar ki samu haihuwa, to tabbas zai wahala ki sha magani ki samu haihuwa wannan, sai fa an kauda wancan lalura. Da haka wa'annan sun abubuwa guda shida da suke hana mace samun haihuwa. Da haka idan har kina da ƙoƙarin ki samu haihuwa, to ki tabbatar ba ki ɗaya daga cikin wa'annan, don kowane ɗaya daga cikin suna iya samun hana ki samun haihuwa. Ina fata a taƙaice wannan bidiyo ya fa'idantar, kuma kamar na faɗa akwai sauran bidiyoyinmu da za su taimaka akan wannan bayani, ɗori ne akan wannan bayanin. Idan kai kika subscribe, za ki ci gaba da samun su insha Allah. Mai magana na kuma Abubakar nake cewa subhanakallahumma rabbana wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Don ci gaba da samun bidiyon mu, danna wannan jan alamar da za ka gani a ƙasa bidiyon ka, sannan kuma ka danna wannan 'yar ƙararrawa, sannan ka dangwala mana like. Mun gode.